Daga 'yan banatul batulu, umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu. Kasu ziyaratul Fadimiyya daga 'yan banatul batulu, umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu. Allah sai ta harshe na a cikin babun Nabi Fatihiya, sannan ka ƙara ban ikilasi in ja zuga cikin Fadimiya. Buɗe sirrukan kaf na gansu don darajar Umma Sanaya, a tsarkake ayyuka na ilahu ina tuba a tsarkake niyya. Ziyaratul Fadimiya daga 'yan banatul batulu, umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu. Ibil yau bi ƙagi salati ga mai ado da aikin kasidi. Na gaban sani na fiyayyen bayi shi muke cewa hadi. Mai martaba ta jalli zati, hasken ka ne ya gane wahidi. Sa'a hali sahabbai waliyai dukan su rabbi sa'in biya'u. To kafin na miƙe a aikin dole cikin gida in yi birki. Maula ya alfaharin mu daga batuli ya jura aikin. Sai da Sharif ala Alawi mai safinatin na ja masu kirki. Rabbu ka ja da kwanan sharifi dan albarkacin Zara'u. Kasu ziyaratul Fadimiya daga 'yan banatul batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Labbaika ya abin farin mu, nurullahi ya Mahmudi. Labbaika ya gadarar halitta, ni a cikin ka ne zan yi kauɗi. Ya kakan Hassan da Husaini, lamun can har yau mutanadi. Mi ta yaban kukar da mu kasa, ai mana rabu dan kula ba'u. Duk wata martaba na ta nuni ne ga Aliya alfaharinmu. Faɗi mama Aliyan ta nuna, ba wani mai musu kan batunmu. Annabi ma Aliyan yake mana nuni, yan uwa dukkaninmu. Mai rabu mai Hassan da Husaini ta tallan Habibu Makula Imamu.
Kasu ziyaratul Fadimiya daga 'yan banatul batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Labbaiki sau buguwar numfashin shugaba ummata mu. Labbaiki sau tajallin ki ashe ya sai ya da ƙara ba mu. Labbaiki sau ganin nan wanda ya miki ya jinin annabin mu. Ki bani ruwa na salkar ki umma, alfahari gurin kun zama'u. Nai miki sallama mai manan saka amsa min na ji Zahara mama. Na yi sallama a gurin ruhin kudura silar masu himma. Amsa min cikin lamunin ki ne tafiya cikin masu kima. Ya zamo ina yin yaban ki cikin ladabi umar shirafa'u.
Kasu ziyaratul Fadimiya daga 'yan banatul batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Umma a karɓi duk uzurinmu, umma a kora duk damuwarmu, umma a ja mu sannan a kai mu, umma a kai mu sannan a bamu. Umma ku ne faharinmu, umma ku ne tanadinmu, umma ku ne takamarmu, umma ku ne arzikinmu, umma ku ne sitirarmu, umma ku ne kulafucinmu. Umma ki tausaya mun mu gana, umma ki tausaya mun mu zanta. Umma na sani kun fahimta, umma kulafuci na na ganki. Umma ina da sako gare ki, dan Allah a dube ni umma. Yau ne maulidin Zahra'u, mun ci ado da ba ma kamar shi. Mun ci ado muna zuba haske, ga kamshi jiki na ta tashi. Ga shirafa'u nan na ta shauki, suna murna haske ke ta tashi. Kai da gani ranar daban take, don kuwa umma ta zo gare mu.
Kasu ziyaratul Fadimiya daga 'yan banatul batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Imam Hassan jinin shugaba ne, fannin haƙuri shi daban ne. Nisfin Ramadan aka haifai, gun nutsuwa da kyau shi gwani ne. Ga Shi da juriya ga karamci ga daraja, halin shugaba ne. Annabi na ƙaunar shi, mu ma dole mu so shi, ɗan Fadima ne. Ni fa Imam Hussein zan bayani, shahidin Karbala ne hakika. An haife shi a Sha'abana 3 cikin watan, babu shakka. Fansar jininsa shi kam ya ba da, babu kamar sa komai kusaka. Shi ne na biyar ɗin kisa'i, shugaban samari na janna.
Kasu ziyaratul Fadimiyya daga 'yan banatul Batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Zainul Abidin ce Aliyu, gwarzon masani ba kamar sa. 5 ga watan Sha'aban ya sauka, abun haƙuri yana kwaikwayonsa. Ma'abocin asayi fa asajadiya ba kamar sa. Shugaba ga masu ibada, ya tumbatsa na auliya'u. Muhammadin Bakir, ku gane shi ne shugaba ya yi bishara. Sunansa har da ma iliminsa, shugaban faƙihai na zara. Ɗaya ga Rajab shi ya sauka, wasiyi mai cikar karin mukami. A shekara ta 57, zahidi mai tawali'u namu.
Kasu ziyaratul Fadimiyya daga 'yan banatul Batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Ja'afaru Sadiq gwani masani mai fadala mai amana. 18 ga Rabi'ul Awwal shi aka haifai shugabana. Ma'abocin girma da ɗaukaka mai jafariya gwanina. Cikakken masanin kimiyya da lissafi tsatsan Zahra'u. Babu hawa iji Musa Kazim mai ya haƙuri imami. Kai gadon kakan ka kyautar kawa ne mai mukami. An haife shi ne a Safar 7 ga wata, sarkin mukami. Shahidi mai cika ta kamala, alfahari gurin shirafa'u.
Kasu ziyaratul Fadimiyya daga 'yan banatul Batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Ai dole in ƙarasa gun Imamu Aliyu Rida tukun sai in hanga. Baban Hassan Assani kenan, mai ilimi kuma mai balaga. An haife shi 11 Zulƙada 148 bana hanga. Mai risalatu zahabiya, mai mahadi Islam na zara. Abu Jafar Muhammad Jawad, tilas ne ni sai na faɗe ka. Mai Islam da haiba, mai halwa da kamar babu tasa duka. An haife shi 10 Rajab wannan tumfaf, dole na faɗe ka. Garin Bagadad a can yayi wa fati a shekara 30 Zulhajji.
Kasu ziyaratul Fadimiyya daga 'yan banatul Batulu.
220.
Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Ali Lahadi an haife shi 15 Zulhijja tabbas. 212 kenan, gwarzo wanda san bai da cikas. Hakimi gagara gasa da ba irinsa, ya gaji tabbas. 3 ga Rajab yayi wa fati 254 yana Samarai. Nasa Abu Muhammad Hussein al-Askari, gwarzo gwaninmu. An haife shi 8 Rabi'ul Akir ne maula imama, abocin tafsiri, ƙwararren sanin halal ne da haramun, mai tsarki dan yarda jan Allah, garkuwar auliya.
Kasu ziyaratul Fadimiyya daga 'yan banatul Batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu.
Na sako Imam Mahadi, ma abocin zamani masu tsafta. Wajen na Allah a ban kasa, mai kauda azalumai kun fahimta. Sharar da kakansa kun fahimta, su ne asalin masu tsafta. Cika makin imamai 12 kan harshen kakan sharafa'u. Yau ne maulidin Zahra'u, mun ci ado da babu kamar shi. Mun ci ado muna zuba kyalli ga kamshi
Ɗauke nafsu. Ai ta tsare miya alwahabu dan albarkacin shurafa. Sannan ga batun taimakawa juna ƙungiya ce ta shirya. Ko yaushe muradin mu mu umma 'ya'yan ƙungiya kar mu juya. Kowa ya tsaya da kafar sasidi ya ce da mu kar mu sauya. Ku ne faharin banatil batulu Fadima Zahra.
Ziyaratul Fadimiyya daga 'yan banatul batulu. Umma ki karɓi duk uzurin mu, ki sa nasara cikin tafiyar mu. Dole in sanyo masu himma ambassadors ɗin ƙungiyar mu. Ambassador Idris ɗan Idi kullum yana ƙarfafa mu. Ambassador Tijjani Hashin Sadam Dawaki gwanin mu. Ummi Sharifi ya'yan amana, himma ku sai take tallafin mu. Salatai ƙoramar su ilahu nake roƙo yau ma ka balle, ka ƙara fitar da dukkan sirrukan ka ƙofar nan sannan ka kulle. Sai ƙofa ta haɗe sannan dukkan kowa za ya kulle. Sharifi